Doka ne, doka ne, dole ne idan gwamnati ne waɗannan ad-daruriyatul khams su ne a gaba a wajen aiki da gwamnati za ta ma al'umma, su ne abu na farko. Kai ma hakkin al'umma ne a kanka ka tsare ma al'umma waɗannan abubuwa biyar, su ba sassauci ba sakaci. Dole ka yi aiki ganin al'ummar ka kai ka ba da guduma wajen tsare waɗannan ababa. Abu na farko addini. Abu na farko addini. Duk daɗin duniya, duk daɗin duniya da a koma lahira. A tsare mata addininta. Da addini komai yake daidaituwa, da addini komai yake daidaituwa. Har yau duniya bata samu dabaran da za ta daidaita abubuwa babu addini ba. Iya abin da yake control na mutum tsoron Allah. Abu na biyu, rai, rai, tsare rai, rai. Dole ne kowa a tsare mishi ransa. Ya zama ba wadda rayuwarsa take ƙarƙashin barazana na salwanta. Tsare rai. Abu na uku, tsare hankali. Dole hukuma ta tabbatar al'ummarta waɗanda take jagoranta suna da lafiyayyen hankali. Suna da lafiyayyen hankali. Kwamitin ake shiga ba a shiga da ɗan giya. Yana daga cikin matsalolin da kwamitoci suke samu. Sai a je ana so a kawo maslaha don gyaran ƙasa, kuma wajen mitin ɗin sai a je a shiga da ɗan giya. Saboda haka in ya shiga babu caji, in ya fita ya je ya yi caji, to tunanin ya canza. In ya shiga da caji, abin da aka yi da shi in ta sake shi, tunanin ya canza. Allah ya magana akan kayan maye.